أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa a daidai wani lokaci a cikin wannan shiri na fasarar huɗubar harami wanda ke zuwa mai sauraro a daidai wani lokaci mai albarka. A daidai wani lokaci muna tare da fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani, wanda shine zai kasance da mu a cikin wannan huɗuba insha Allah ta'ala. Wanda a halin yanzu malam yana kan mambari, kuma ladaninmu na wannan rana mai albarka, ladaninmu mai albarka Majid Ibrahim, shine ke Abbas yake kiran sallah a daidai wani lokaci. Muna dakon kammala kiran sallah malam da izinin Allah ta'ala domin haɗuwa da shi a cikin wannan rana mai albarka. Muna kuma fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya inganta mana addinin mu da kuma abin da malam zai karantar da mu insha Allah ta'ala a cikin wannan rana mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda muke neman taimakonsa, muke neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Duk wanda Allah ya shirya da shi bai da mai batarwa gare shi, duk wanda kuma Allah ya batar da shi bai da mai shiryarwa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله.
Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron Ubangijin kuma fi girman jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ya ku mutane, ku tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta tare da ita kuma matarsa, ya kuma samar da mazaje da yawa da mata masu yawa a cikinta. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke neman alfarmarsa da zumunci. Lalle hakika Allah ya kasance mai kiyayewa ne a gare ku.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron Allah kuma ku faɗi magana mai ingantacciya. Allah zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah ta'ala da manzansa da'a, lalle hakika ya samu babban rabo.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Bayan haka, lalle mafi girman zance shine littafin Allah, mafi kyawun zance kuma shine shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa gaba ɗaya. Mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarrun al'amura. Dukkanin ƙirƙirarrun al'amari bid'a ne, duk wata bid'a kuma ɓata ce, duk wata bata kuma tana wuta.
أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأن نخلص له الأعمال ونراقبه في جميع الأحوال، وأن نتقرب إليه من طاعته بما يرضيه، ونتجنب مساخطه ومناهيه.
Ya ku mutane, ina muku wasici da kaina jin tsoron Allah azza wa jalla, kuma mu tsarkake ayyuka zuwa gare shi, kuma mu bibiyi al'amuransa dukkaninsa gaba ɗaya cikin halaye, kuma mu nemi kusanci zuwa gare shi da'ar ga abin da zai yarda da shi, kuma mu nisanci dukkan abin da zai sanya shi ya fusata.
فقد صح عن نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما أنه قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني.
Lalle hakika ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana mai cewa mai wayo shine wanda ya dawo da kansa a wajen ibadarsa kuma ya aikata abin da zai amfani shi bayan mutuwarsa. Gajiyayye shine wanda ya bi son zuciyarsa ya dinga kuma burace burace ga Allah subhanahu wa ta'ala.
وقال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا، وتأهبوا للعرض الأكبر على الله يومئذ تعرضون لا تخفى على الله منكم خافية.
Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yadda, yana cewa ku yi makawuna ku hisabi kafin a muku hisabi, kuma ku auna ayyukanku kafin a auna muku, kuma ku yi shiri domin saduwa da Ubangiji a rana mai girma. Rana ce wadda za a bijiro mu kowa da aikinsa, babu abin da zai ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah cewa mafi sauƙi a cikin mutane wajen hisabi a gobe alƙiyama shine wanda ya makansa hisabi ga Allah ta'ala a wannan duniyar, sannan suka dace da abin da ake so su tsaya gare shi na bakin cikin da damuwarsu.
واعلموا عباد الله أن أيسر الناس حسابا يوم القيامة الذين حاسبوا أنفسهم لله في هذه الدنيا فوقفوا عند همومهم وأعمالهم، فإن كان الذي هموا به لله مضوا فيه، وإن كان عليهم أمسكوا.
Idan ya zama cewa abin da suke damuwa akan zuwa ga Allah sun tafi gare shi, to sai ya zama cewa sun yi riko da shi.
وإنما يثقل الحساب يوم القيامة على الذين جازفوا الأمور فأخذوها من غير محاسبة، فوجدوا الله قد أحصى عليهم مثاقيل الذر.
Abin da zai zama mai nauyi ga hisabi a gobe alƙiyama shine ga waɗanda suka kiyaye iyaka kuma suka yi riko da abin da ba hisabi gare shi ba, suka samu Ubangiji kuma Allah ta'ala ya riga ya yi musu hisabi akan abin da suka aikata kamar misƙalar zarra.
عباد الله، لا لذة للحياة ولا طيب للعيش إلا بانشراح الصدر وراحة النفس، بأن يتسع وينفتح ويستنير بنور الإيمان ويحيا بضوء اليقين بالله عز وجل وهذا مطلب من مطالب الإنسان في هذه الحياة الدنيا، وهو علامة سعادة العبد وهدايته، وأن الله قد هداه ومن عليه بالتوفيق وسلوك أقوم الطريق.
Ya ku bayan Allah, babu wani daɗi ga rayuwa, babu jin daɗi a cikinta sai tare da yalwar ƙirji da kuma sauƙi a cikin zuciya, ta yadda mutum zai samu wannan ƙoƙarin ya samu kuma haske na imani, kuma ya rayu akan wannan yaƙini na Allah azza wa jalla, Kuma wannan shine abin da Allah ta'ala ya so ɗan adam ya tafi a kansa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Wannan ita ce alama ta rabauta ta bawa da kuma shiryarsa. Kuma haƙiƙa Allah ta'ala ya shirya da shi kuma ya mai baiwa da tawfiki da tauhidi da kuma sauƙaƙa mishi hanya.
قال تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ta'ala yana cewa duk wanda Allah ta'ala ya so ya sauƙaƙe mai hanya, zai yalwata mai ƙirjinsa da imani da musulunci. Wanda kuma Allah yake so ya batar da shi, zai sanya ƙirjinsa ya zama ƙuntatacce kamar yana hauhawa ne zuwa ga wani sama. Hakanan Allah ta'ala yake sanya tsoro da kuma damuwa ga waɗanda ba su yi imani ba.
وتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗinsa Allah ta'ala da yake cewa duk wanda Allah ta'ala yake so ya shirya da shi, zai yalwata mai ƙirjinsa da musulunci.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن النور إذا دخل الصدر انفسح.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle haƙiƙa haske idan ya shiga cikin ƙirji sai ya yalwata shi.
فقيل: يا رسول الله، هل لذلك من علم يعرف؟
Sai aka ce, ya ma'aikin Allah, wannan yana da wani ilimi da za mu san shi da haka?
قال: نعم، التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله.
Sai ce na'am, shine kauce mu wannan gida na rudi da kuma ƙoƙarin koma zuwa ga gida na dawwama da kuma tanadi ma mutuwa kafin ta zo.
رواه الحاكم. فالهدى والتوحيد من أعظم أسباب شرح الصدور، وبدونهما قد يجد المرء راحة نفسية في مبدأ من المبادئ، وتلك راحة مؤقتة وانشراح خادع لا يلبث إلا أن ينقلب حسرة وضيقا.
Hakim ya rawaito wani hadisi. Shari'a da kuma tauhidi dalili ne ke sa a samu yalwar ƙirji. Akasin su a cikin zuciya mutum zai samu jin daɗi ne a farko rayuwarsa kawai, amma wannan farko ne kawai nan jin daɗi wanda takaitacce ne, wanda kuma ba zai dawwama ba har ya zama cewa bawa bai samu kuma sai dai hasara da kunci.
وأما الشرك والضلال فمن أعظم أسباب ضيق الصدر.
Shirka kuma ita ce mai batarwa, wanda ita ce mafi girma kuma a wajen kuntata ƙirji.
ومن أسباب انشراح الصدر كثرة قراءة القرآن، ويزداد الصدر انشراحا بتجويد حروفه ومعرفة وقوفه وتدبره، وكذلك العلم بسنته صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما، تواترا وآحادا، قولا وعملا وتقريرا.
Yana daga cikin abin da zai ƙara mana yalwar ƙirji shine yawan karatun Alƙur'ani. Zuciya za ta sake samun yalwata da kuma sanin Ubangiji a ta hannun sanin tadabburi ga Alƙur'ani. Haka nan sanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma dalili ne da za ta sa mutum ya samu wannan yalwar ƙirji din. Yana bin maganarsa da aikinsa da abin da aka yi tabbatar a gabansa.
فإن كان الذي يشرح صدر المسلم فإن كل ذلك يشرح صدر المؤمن ويوسعه حتى يكون أوسع من الدنيا.
Abin da zai sa musulmi ya samu yalwa a kirjinsa, to duk wannan zai zama cewa dalili ne na yalwata ƙirjin mumini har ya zama cewa ya fi komai a cikin duniya da ke tare da ita.
ومن أسباب انشراح الصدر الإيمان بالقدر خيره وشره، حلوه ومره، والرضا عن الله عز وجل في كل أحواله.
Yana daga cikin dalilan da ke kawo mai wannan inshirahu sadar din iman da kaddara alkhairinta ko sharrinta, zaƙinta ɗacinta, da yadda ga abin da Allah azza wa jalla ya yi bayani a kansa.
فإذا علم الإنسان أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه، ما كان فرحا بما أوتي ولا يائسا على ما فاته، لأن العبد إذا اعتقد جازما أن كل شيء من الله تبارك وتعالى، وأن الله لا يفعل إلا الخير، اطمأنت نفسه وتقبل ما قدر عليه بارتياح.
Idan har bawa ya san wannan cewa duk abin da ya same shi bai kasance zai kauce masa ba, abin da kuma ya kauce masa bai da mu kasance zai same shi ba, to bawa ba zai zama cewa yana mai farin ciki akan abin da aka aikata masa da shi ba, ko abin da ya wuce masa ba zai dinga bakin ciki a kansa ba. Don haka bawa idan ya lizimci abin da Allah azza wa jalla ya kaddarta masa, kuma Allah ta'ala baya yin aikata abin da ya ga yake ba alkhairi ba, to lokacin bawa zai samu yalwa a jikin zuciyarsa.
قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما: عجبا لأمر المؤمن، أمره كله خير، إن أصابه سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابه ضراء صبر فكان خيرا له.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa yana cewa akwai al'ajabi a cikin al'amarin mumini, al'amarinsa dukkaninsa alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi sai ya ji daɗi, sai ya gode ma Allah, sai ya ƙara masa. Idan kuma wani cutarwa ta same shi sai ya haƙuri, sai ya zama alkhairi a gare shi.
رواه مسلم.
Imam Muslim ne wani hadisi.
ونحن إزاء القدر نجهل الغيب ونجهل المصلحة الغائبة، فإذا وكلنا الأمر لله عالم السر وأخفى، سواء انكشفت لنا ولم نميزها، نجزم بأن الخير فيما اختاره الله عز وجل، فخيرة الله لعبده خير من خيرته لنفسه، وكما ورد في الأثر: لو اطلعتم على الغيب لاخترتم الواقع.
Idan muka tsaya muka kasance kaddara, muka jahilci al'amuran da suke gaba gare mu, idan muka miƙa al'amari zuwa ga Allah wanda shine mafi sanin abin da yake ɓoye da abin da ke bayyane, haka ne yake, mun sani ko ba mu sani ba, za mu kaddara cewa lalle wannan alkhairi shine abin da Allah azza wa jalla ya zaba mana. Da haka zaɓar Allah ga bawansa shi ya fi alkhairi akan zaɓin da bawa zai ma kanshi, kamar yadda ya zo a cikin asar, da za ku ga gaibu to da kun zaɓi abin da ko yake waƙi gare ku.
ومن أسباب انشراح الصدر أيضا الإحسان إلى الخلق ونفعهم بما يمكن من المال والجاه، فإن الكريم المحسن أشرح الناس صدرا وأطيبهم نفسا، والبخيل الذي ليس فيه إحسان لأحد أضيق الناس صدرا وأنكدهم عيشا.
Yana daga cikin abin da ya ƙara mana yalwar ƙirji shine kyautata ma sau ɗan uwanmu musulmai da abin da za mu iya na dukiyarmu da kuma matsayinmu, domin mai karamci a cikin mutane shine wanda fi kowa yalwar ƙirji kuma ya fi kowa sauƙi a cikin rayuwarsa. Marowaci shine wanda bai da komai a wajen ihsani ga waninsa, ya fi kowa kunci a ƙirjinsa kuma ya fi kowa mummunan rayuwa.
وإن لزوم جماعة المسلمين مما يطهر القلب من الغلو والغش، فإن المسلم للزومه جماعة المسلمين يحب لهم ما يحب لنفسه ويكره لهم ما يكره لها، بخلاف من انحاز عنهم وانشغل بالطعن عليهم والذم لهم.
Yana daga cikin abin da sa mu samu lazimtar jama'ar musulmi, yana daga cikin abin da zai ƙara mana wannan jin daɗin, ya kawo mana da guluwi da kuma gishi. Wannan dalili ne zai sa mu zalunci musulmai ƴan uwanmu, mu so mu kawo mu kuma alkhairi ga da muke so musu, mu ƙi musu abin da zai cutar da su kamar da muke ƙi ma kawo mu. Saɓanin mutumin zai cutar da su ya kuma shagaltar da suka a gare su da kuma cutarwa a gare su.
فاتقوا الله عباد الله، وقووا صلتكم بالله، وأحسنوا متابعتكم لرسولكم عليه الصلاة والسلام تسعدوا وتفلحوا.
Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, kuma ku haɗa tsakaninku da Ubangijinku, kuma ku kyautata bibiyar ku ga sunnar ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuna masu rabauta kuma samun jin daɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو وعلى نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allah ta'ala ya cewa daidai yake ga wanda Allah ya walata Da musulunci yana kan haske na imani ga Ubangijinsa. Bone tabbata ga waɗanda zuciya ta ƙyanƙyashe daga ambatan Allah. Lalle waɗannan su ne a cikin ɓata mabayyaniya.
اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واغفر ذنوبنا واختم بالصالحات أعمالنا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين إنك أنت الغفور الرحيم.
Allah, ka yalwata ƙirjinmu, ka sauƙaƙa al'amarinmu, kuma ka gafarta mana zunubanmu, ka cika mana kyawawan ayyukanmu. Ya Allah, ka gafarta mana da mu da iyayenmu da dukkanin sauran musulmi ya rayayyu da kuma matattu. Lalle haƙiƙa kai mai amsa addu'a ne, ya Ubangiji.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله مالك الملك يؤتي ملكه من يشاء وينزعه ممن يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويرزق من يشاء بغير حساب.
Godiya ta tabbata ga Allah mamallakin mulki, yana ba da mulkinsa ga wanda ya so, yana ƙwace shi ga wanda ya so, yana ɗaukaka wanda ya so, yana kuma ƙwace ƙasƙantar da wanda ya so. Alkhairi duka a hannunsa yake. Lalle yana fitar da dare daga yini, yana fitar da kuma yini daga dare, yana fitar da matacce daga mai rai daga matacce, ya fitar da kuma matacce daga rayayye, yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا.
Lalle kuma haƙiƙa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da aminci da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi tabarkin gaskiya da kyautawa mai yawa.
أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والزموا كتاب ربكم وتمسكوا بسنة نبيكم صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku yi riko da ku ji tsoron Ubangiji kuma fi girman tsoronsa, ku yi riko da littafin Allah da kuma igiyarsa, kar ku raba, ku lizimci littafin Ubangijinku, ku yi riko da sunnar annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
فيما لكم وعليكم تفلحوا وترشدوا وأطيعوا ذا أمركم توفقوا وتسددوا وتنصروا.
A cikin abin da yake gare ku da kuma yake kanku za ku rabauta, za ku shiryu, ku yi da'a gare shi akan abin da aka jagororinku, za ku miƙu akan al'amarinku, za a taimake ku.
أيها الناس، إن الله يعطي الدنيا للمؤمن وللكافر ولا يعطي الدين إلا لمن يحب.
Ya ku mutane, lalle haƙiƙa Allah yana ba da duniya ga mumini da kuma kafiri, ya baya ba da addini kuma sai ga wanda kaɗai yake so.
وقد تعجب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما من عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه حين رآه يصلح جدار بيته ويطينه فأراد أن يخلي قلبه من التعلق بالدنيا ويذكره بقرب الأجل للاستعداد له.
Lalle haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mamaki, cikakken mamaki ga bawan Abdullahi bin Amr bin As, Allah ƙara masa yadda, yayin da ya gan shi yana gyara katangar gidansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya nuna mai jin daɗi akan duniyarsa kawai da nuna mai kuma kusancin ajalinsa da zai zo masa da ya tanadi.
فقال عليه الصلاة والسلام: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ban ga al'amari ba sai abin da ya fi haka mai abin mamaki.
رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه.
Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah su suka rawaito hadisi.
ليجعل الآخرة همه والاستعداد لها شغله، فإذا بالغ المرء في الانصراف إلى إعمار الدنيا والسعي فيها فيحتاج إلى لفتة من نوع آخر، فيحتاج إلى لفتة من نوع آخر.
Wanda ya sanya duniya ta zama ita ce shagalinsu, idan mutum ya yi ƙoƙarin kaiwa zuwa ga ginin duniya kaɗai da ƙoƙari a cikinta, to yana buƙatuwa ya yi duba zuwa ga abin da kuma yake nau'i na biyu. Yana buƙatuwa zuwa ga nau'i na biyu, shi ne ka yi ƙoƙari ka yi tanadin abin da Ubangiji ta da maka a lahira.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Kada ka manta da rabonka na duniya, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyauta maka. Kada kuma ka yi fasadi a bayan ƙasa. Lalle haƙiƙa Allah baya son masu yin barna a bayan ƙasa.
إن الرغبة في الآخرة لا تعني إهمال الدنيا وتركها بلا جهد لتحسينها وإصلاحها وتركها للطغاة والمفسدين تطلعا إلى نعيم الآخرة، وإنما الدنيا مزرعة للآخرة والجهاد في الحياة الدنيا لإصلاح هذه الحياة ورفع الشر والفساد عنها ورد الاعتداء والظلم عن أهلها وتحقيق الخير والعدل للناس جميعا.
Lalle kwaɗayi akan lahira ba ta nuna kawai ka watsa da duniya ka barta kuma ba tare da wani ƙoƙari a jan gyara ta ba, da kuma barin ta gaba ɗaya ga waɗanda ke masu ta'addanci zuwa ga wannan jin daɗin lahira kaɗai kawai ba. A'a, ita duniya wajen noma ne da wajen kuma samun duniya da jin daɗinta zuwa ga lahira, don ka gyara rayuwarka ta lahira da kuma ɗauke maka sharri da fasadi a cikinta, da kuma mai da ta'addanci da wanda ya zalunci zuwa ga ma'abota haƙƙinsu, da kuma tabbatar da alkhairi da adalci gaba ɗayan mutane.
كل أولئك هو زاد الآخرة.
Duk wannan dalili ne zai sa ka samu wani guzurin lahira, sai ya zama ka tabbata akan wannan tsari da kuma awo.
فيبقى على جادة القصد والتوازن. وإن العبد المحفوف بالنعيم قد يكون مستدرجا لمزيد من المسؤولية والعذاب وهو لا يدري.
Lalle haƙiƙa bawa wanda yake cike da ni'ima ta Allah ta'ala yana iya yiwuwa ya zama cewa yana karɓar abubuwa mas'uliya da kuma kunci a rayuwa ba tare da ya sani ba.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيت الله يعطي العبد من الدنيا ما يحب وهو مقيم على معاصيه فإنما ذلك منه استدراج.
Ya zo daga hadisi Uqba ibn Amir ya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da yake so a duniya kuma yana tabbata akan sabo, to wannan ba komai ba ne illa istidraji, ta lalace Allah ke masa.
ثم تلا قوله: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karanta faɗin Allah ta'ala cewa yayin da suka manta abin da aka masu ambato da shi, sai aka buɗe musu kofofin duniya gaba ɗaya na duniya da jin daɗi ta, har sai da aka ba su abin da suke so, sai muka yi musu kamu guda ɗaya na azaba.
وإن المهتم لآخرته لا يرى الدنيا دار قرار لشعوره بقرب الرحيل إلى دار الخلود.
Lalle wanda ke da imani shine wanda san cewa ita duniya ba wajen tabbatuwa ba ne, waje ne kaɗai wanda yake na al'amarin duniya.
قال عليه الصلاة والسلام: قال لي جبريل: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك ملاقيه.
Da zai gyara lahirarsa da shi. Jibril, manzala sallallahu ya cewa Jibril na gaya min cewa ka rayu a nan duniya, ka sani cewa kuma za ka koma zuwa ga lahira, kuma ka yi so abin da ka so kawai, ka sani cewa lallai hakika kai mai koma ne zuwa ga Allah.
أخرجه الطيالسي في المسند والبيهقي في شعب الإيمان، وهو حديث حسن.
Imam Tayalisi ne rawaito hadisi a cikin Musnad da kuma Baihaqi a cikin Shu'abul Iman.
فتجارة الآخرة لا تبور، والتهافت على الدنيا لا يغير المقدور.
Lalle wannan hadisi ne ingantacce, kuma rayuwar lahira gaba ɗaya da muka sani al'amari ne wanda ba za mu iya tunkuɗe shi ba.
وصلوا وسلموا على البشير النذير سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
Ku yi salati taslimi gaba wannan wanda Allah ya zaɓe shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, taslimi mai yawa.
فهي من أسباب شرح الصدور، وهي من حقه على أمته، ومن واجبات المسلم، فلا يرفع الدعاء إلا بالصلاة عليه، ولا تصح الصلاة إلا بالصلاة عليه، ومن أكثر من الصلاة عليه كفاه الله همه وقضى حاجته وغفر ذنبه وعلى قدره واستحق شفاعته.
Lalle wannan dalili ne sa samu yalwa a cikin ƙirji da kuma sauƙi ga al'amari. Lalle haƙiƙa baya ba a daga addu'a sai da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sallah ba salati ba tabbata ko sallah ba ta tabbata sai da salati gare shi. Duk wanda ya yauta salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yaye masa bakin cikin sa, ya biya mai bukatarsa, ya gafarta mai zunubansa, ya daga darajarsa, kuma ya cancanci ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على صاحب المقام المحمود والحوض المورود.
Allah ya ƙara albarka ga wannan mai babban matsayin nan da kuma wannan kwarin nan mai albarka mai gongarowa.
اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب نبيك أجمعين، وزوجاته أمهات المؤمنين، وأهل بيته الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allah ka yarda da khalifofin nan shiriyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran kuma sahabbai na annabi kan gaba ɗayansu, da kuma matansa uwayen muminai, da iyalan gidansa tsalkakakku masu tsarki, da waɗanda suke fi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama.
اللهم أرض عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين.
Allah ka yadda da mu tare da su da banƙoyewarka da kyautawarka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaci musulunci da musulmai.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Allah ka ɗaukaci musulunci da musulmai.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Allah ka ɗaukaci musulunci da musulmai.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الإسلام يا رب العالمين.
Ka tsare mutuncin addini ya Allah Ubangijin talikai.
اللهم أدم الأمن والاستقرار في أوطاننا.
Allah ka tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a garuruwanmu.
اللهم احفظ إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده من كل سوء ومكروه، واحفظهما بحفظك وأيدهما بتأييدك وأعل بهما كلمتك.
Allah ka gyara, ka tsare mana shugabanmu Khadimul Haramain Sharifain da yarimansa daga dukkanin abin ƙi. Allah ka tsare su da kiyayewarka, ka tsare, ka karfafe su da karfawarka, ka ɗauka kalmarka da su ya Allah.
اللهم كن لهما موفقا ومؤيدا وعونا وظهيرا لخدمة مقدساتك والإصلاح بين خلقك وإقامة حدودك والعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
Allah ka zama gata gare su wajen mai tabbatar da su, mai ƙarfafa su ya Allah wajen taimakon addininka da kuma kiyaye garinka da kuma tabbatar da garuruwa da kuma aikin littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasliman kafira.
اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحب وترضى، ووفقهم للعمل بكتابك وتحكيم شرعك.
Allah ka datar da dukkanin jagoran musulmai ga abin da kake so kuma kai da shi. Allah ka datar da su wajen aikin littafinka da kuma yin sunna aiki da shari'arka.
اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة.
Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da annoba da riba da girgizar ƙasa da kuma jarabawa da mummunar cikawa, abin da fitintunu, abin da ya bayyana da kuma akan da abin da bai bayyana ba akan wannan gari namu musamman da sauran garuruwa na musulmai gaba ɗaya.
اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين.
Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bayanka na ƙwarai.
اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في كل مكان.
Allah ka ceci waɗanda suke masu rauni musulmi a ko'ina suke.
اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في كل مكان.
Allah ka ceci musulmi masu rauni a ko'ina suke. Allah ka ceci masu rauni musulmi a ko'ina suke.
اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في كل مكان، واحقن دماءهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم.
Ka tsare jininsu, ka warkar da marasa lafiyarsu, ka yi afuwa ga wanda aka jarabce su.
اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وعونا وظهيرا.
Allah ka zama mai ƙarfafa gare su da kuma mai taimako. Allah mai ƙarfafa gare su.
اللهم انصر جنودنا على الحدود وثبت أقدامهم وانصرهم على الطغاة الظالمين.
Allah ka taimaki sojojinmu da ba suke bakin iyaka. Allah ka tabbatar da diga-digansu, ka taimake su akan 'yan ta'adda azzalumai.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Allah ka gafarta ma dukkanin mamata musulmai wanda ka shahida gare ka da wahadaniyarka da kuma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa, kuma suka mutu akan haka.
اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين.
Allah ka yalwata masu damuwa daga cikin damuwa, ka fitar da su a cikin kuncinsu, ka warkar da su ya Allah, ka bara kuma wanda ake bi bashi, Allah ka biya musu bashi.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ya ku bayan Allah, lalle haƙiƙa Allah yana umarni da kyakkyawan aiki da kuma ba ma'abota haƙƙi haƙƙinsu, yana hani akan alfasha da abin ƙi da ta'addanci, yana muku wa'azi akan wannan, wala Allah za ku wa'aztu, ku ambaci Allah mai girma zai ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa da fallarsa zai ƙara muku.
فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Lalle haƙiƙa ambatan Allah shine mai girma, Allah yana sanin kuma abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr.
الله أكبر، الله أكبر.
Abdullah ibn Awad al-Juhani ya tsaya da wannan huɗuba tasa mai albarka wanda ya muna magana akan dalilin samun yalwa ta ƙirji da kuma samun aminci da alkhairi ga bawa a nan duniya da kuma lahira, ta yadda bawa zai samu biyan buƙata ta alkhairi tsakaninsa da Ubangijinsa da wannan alkhairi da yake nema a nan duniya da kuma lahirarsa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن
Lallai fadilatu Sheikh ya ja hankalinmu matuƙa a wajen riko da Wannan dalili da zai samu yalwar ƙirji da kuma kwanciyar hankali a tare da mu, da samun alkhairi da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tare da kuma alkhairai da suke cikin ni'ima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu sani ya ku bayan Allah, alkhairi yana wajen Allah, sharri kuma da gare mu yake. Allah na jarabta mu da dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya don ya ga haƙurinmu da juriyarmu da kawaicinmu da kuma abubuwan da za mu nema a wajensa. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai gamdakatar a cikin abubuwan da ba mai iya yin su sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, to lalle haƙiƙa wannan bawa ya rabauta, ya samu kuma alkhairai da suke wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ji hankalin mu akan abubuwa da yawa a cikin wannan huɗuba tasa da ya mana ita akan dalilan da za su samu yalwa ta ƙirji da samun aminci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya karantar da mu cewa mu riƙo da littafin Allah ta hanyar bin umarninsa da kuma hannuwa akan abin da Allah ta'ala ya yi hani a kansa. A yi tadabburi a cikin ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsa, a gane inda Allah ya umarni a bi umarninsa, a gane inda ya hani a hannu akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hani a kansa, a san abin da Allah yake so a dage wajen yinsa, a san abin da Allah baya so a dage wajen barinsa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne da jin ƙai ga bayansa da tausayawa gare su da kuma yi masu afuwa akan abin da suke neman afuwarsa a kansu. Haka aiki da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalili ne zai sa mutum ya samu wannan yalwa ta ƙirji da natsuwa da kwanciyar hankali a tare da wannan rayuwa da muke cikinta. Sanin kowa ne, addini shine kaɗai abin da Allah subhanahu wa ta'ala turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Addini shine abin da Allah yake so. Addini shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da bayi su aikata abin da ke cikinsa na umarni da kuma hani ta hanyar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yin aiki da abin da Allah turo annabawa dalili ne da ke sa mutum ya samu karɓuwar aikinsa tsakaninsa da Ubangijinsa da kuma amincin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so bawa ya riko da shi, ta hanyar da bawa zai gane cewa lallai babu wani abu da zai aikata ma Allah ta'ala ya farin ciki da shi idan ya saba makarantar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka mutum ya duba zuwa ga meye Allah ta'ala ya ce ya bari, ya yi ƙoƙari ya bar shi, ko zuciyarsa na so ya ci gaba da aikata wannan abu, ko zuciyarsa ba sa so, wajibi ne ga musulmi ya haƙura ya kau da kai ga dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce baya son sa. Haka mu'amala da mutanen kirki dalili ne ke sa mutum ya samu yalwar ƙirji. Mu'amala da ashiraran mutane, mutanen banza, dalili ne da ke sa zuciyarka ta zama cikin kunci, ta zama cikin damuwa, ta zama cikin wani irin yanayi wanda za ka samu kanka a cikin musiba da bala'i, saboda kadai ka kauce makarantarwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana mu'amala da mutanen banza wanda za su kai ka zuwa ga rayuwa mafi haɗari wadda babu daɗi a cikinta. Ku sani ya ku bayin Allah, zama da mutanen kirki yana sa ka samu rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Zama da mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka zama da su, ka bi karantarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan zai sa ka samu masu yi maka wa'azi, masu tunatar da kai da maka faɗakarwa akan abin da ka gafala gare shi, ka dawo da kai akan hanya akan abin da ka zami a kanta. Kuma mu sani kamar yadda Malam ya gaya mana, ita duniya Allah na ba da ita ga musulmi, yana ba da ita kuma ga kafiri.
Amma musulunci Allah baya bayar shi ga kafiri, baya bayar shi ga kowa, sai wanda Allah kaɗai ya zaɓa, yake son sa, yake ƙaunarsa, yake so ya sa shi cikin rahamarsa. To wannan bawa sai Allah ta'ala ya mai gamdakatar da musulunci dan ya sa shi cikin aljannarsa maɗaukakiya. Idan Allah na son bawa sai ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya fifita lamarinsa akan lamarin kowa, ya sanya shi daga cikin bayinsa nagartattu, ya sanya shi daga cikin bayinsa amintattu, ya sanya shi daga cikin bayinsa nagartattu kuma yardattu. Allah shi ne kaɗai wanda idan abubuwa suka yi tsanani ake koma zuwa gare shi, idan abubuwa suka yi zafi ake neman agajinsa da taimakonsa. Babu wanda zai baka mafita a cikin wannan rayuwa da kake cikinta in ba Allah ba. Ba wanda zai maka agaji na gaggawa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wanda zai tausaya mai yanayin da kake ciki a matsayinka na bawa mai kaskantar da kai zuwa gare shi, mai kai kuka zuwa gare sa, mai neman agajinsa, mai kuma yadda da ƙaddararsa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ku sani ya ku bayin Allah, Allah ya gabatar da al'amura na shari'a ga bayi don su yi ƙoƙarin samun yardarsa a cikin wannan umarni na shari'a. Ya kuma tsoratar da mu akan abubuwa na haramun wanda ya kamata mu kauce masu don mu yi ƙoƙarin kauce ma uquba da kuma azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala, da samun aminci da yake wajensa da yaddarsa da kuma samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada musulmi ya taɓa yadda ya yi ƙasa a gwiwa wajen samun alkhairai da albarkatai da Allah subhanahu wa ta'ala ke ma bayansa gamdakatar da su. Ku sani ya ku bayan Allah, ku halittun Allah ne, kuna ƙarƙashin umarninsa da kuma hannunsa. Idan ka gabawa yana saba ma Allah, kuma Allah yana ba shi abin da yake nema na duniya, yana ba shi jin daɗi, yana ba shi manya-manyan ababen hawa, motoci da manya-manyan gidaje da abubuwa masu tarin yawa na kuɗaɗe, wannan ta lalace Allah ta'ala ke masa, kamar yadda zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin bayi abubuwan tambaya ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala gobe alƙiyama. Mu yi ƙoƙari mu dage mu nemi amincin Allah ta'ala da kuma yardarsa da gafararsa da afuwarsa. A madadin fadilatar Sheikh Dr. Abdallah ibn Awad Aljuhani da yake ƙoƙarin ƙarƙare sallah ta Juma'a a wannan rana mai albarka, jagorancin wannan gida na talabijin ta Africa TV 3 da sauran 'yan uwanmu da suke cikin studio suka sada mu da ku, da ladaninmu na biyu Ibrahim Majid Abbas, ne na fasara na gabatar Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusu ne kicin muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.